Ƙungiyar Transparency International mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya ta fidda rahoton ƙasashe 10 da suka fi fama da matsalar cin hanci da rashawa a faɗin duniya. Rahoton Transparency International dai ya fidda ƙididdigar ne a ƙasashen duniya guda 182. Ƙasa ta farko dai ita ce Sudan ta Kudu, sai ta biyu Somaliya, ta uku Venezuela, ta huɗu Yemen, ta biyar Libya, ta shida Eritrea, ta bakwai Sudan, ta takwas Nicaragua, sai ta tara Syria da kuma ta 10 wato Koriya ta Arewa. To ko a wani matsayi tarayyar Najeriya ke ciki? Ƙungiyar Transparency International mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya ta fidda rahoton ƙasashe 10 da suka fi fama da matsalar cin hanci da rashawa a faɗin duniya. A rahoton ta na shekara-shekara kan alƙalman cin hanci a duniya na Corruption Perception Index, ƙungiyar ta fitar da jerin matsayi da kowace ƙasa ke kai a yaƙi da matsalar cin hanci a shekarar 2025. Ana tantance matsayin rashawa a kowace ƙasa ne ta hanyar la'akari da makin da ta samu daga 0 zuwa 100. Maki 0 na nufin ƙasa na cikin matsanancin rashawa, yayin da maki 100 ke nufin ba ta da matsalar rashawar. Rahoton Transparency International dai ya fidda ƙididdigar ne a ƙasashen duniya guda 182. Ƙasa ta farko dai ita ce Sudan ta Kudu, sai ta biyu Somaliya, ta uku Venezuela, ta huɗu Yemen, ta biyar Libya, ta shida Eritrea, ta bakwai Sudan, ta takwas Nicaragua, sai ta tara Syria da kuma ta 10 wato Koriya ta Arewa. Bugu da ƙari, ƙasashen da babu yawan cin hanci da rashawa sun haɗar da ƙasar Denmark, Finland, Singapore, New Zealand, Norway, Sweden, Switzerland, Luxembourg, Netherlands da kuma Jamus. To ko a wani matsayi tarayyar Najeriya ke ciki? Wato ƙasar tamu ta gado dai ta kare kambunta a matsayi na 37 a cikin ƙasashen duniya masu fama da matsalar cin hanci da rashawa a duniya a shekarar da ta gabata. Rahoton na shekarar 2025 da ƙungiyar ta fitar ya nuna cewa tsawon shekaru 3 Najeriya ta kasance tana da maki 26 cikin 100. Hakan ya sanya ƙasar a matsayi na 142 daga cikin ƙasashe 182 da ƙungiyar ta yi nazari a kai. Rahoton ya kuma nuna cewa tun daga shekarar 2022 matsalar cin hanci ta ragu da maki 2 a Najeriya. A shekarar 2025 Najeriya ta samu maki 26, daidai da makin da ta samu a shekarar 2024, sama da abin da ta samu a shekarar 2023 lokacin da take da maki 25. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.